Ta ce ba ta lahiya, sai suka zargin cewa ni maye ne ya kama ta.
Matar wa?
Sani.
Ya kuke da Sani?
Wa yake da.
Sai ta tashi da abin nata ya tashi, sai ta tashi ta ruga da gudu ta kamo shi. Shi ya tashi ya ruga da gudu, sai ta bi shi ta kamo shi.
Ta ce shi ya kama mata kurwa.
Eh.
Lokacin da za ka tsallaka ka kira sunanta? Ya ce e. Me a sunanta? Ya ce Rabi. Tsallaka nawa ka yi mata? Ya ce uku. Shin da ka tsallaka ta tashi? Ya ce e. Ta samu lahiya? Ya ce e. Har ta ce alhamdulillah, a bata abinci, an yi haka? Ya ce e.
Zargin maita a jihar Zamfara wato abu ne wanda ya zama ruwan dare game gari, musamman ƙauye, to har cikin garin ma abin ya shiga.
Haruna Isa.
Shekarunka nawa?
40.
Kai ɗan asalin ina ne?
Gobro.
A wacce ƙaramar hukumar mulki?
Maradun.
Jihar Zamfara ko? To ga ka ka zo wannan ofis na ƙungiyar Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Me ya kawo ka?
Mun samu fitina tsakanin da 'yan uwana.
'Yan uwanka ya kuke da suwa?
'Yan uwa ɗan ƙani ne.
A wacce irin hitina kun ka samu tsakanin ku?
Mata ce ba ta lahiya, sai suka zargin cewa ni maye ne ya kama ta.
Matar wa?
Sani.
Ya kuke da Sani?
Wa yake da. Shi ba wa na ba ne. Mijinta ba wa na ba ne, wannan dai shi wa.
Ok, gida guda ne kuke da su da shi ya. To ita shekarar ta nawa kuna zaune da ita a gida guda?
To na ka ke ta.
Nan cikin gida an ka ta?
Eh.
Nan ta tashi ko nan ta yi aure?
Nan ta yi aure.
Nan ta yi aure.
Eh.
To wata matsala aka gani, kila tana buge-buge ko tana wani abu da aka ce kai ne kai maye ne, kai ka kama ta?
To su suka gani.
Su ne?
Su na gani.
A'a, ni ce kai ka an ganka da matsalar ne?
A ni ba gani da ta ba.
To me ya faru?
Abin da ke faruwa, saboda mun je wurin mai ya ce mun wuce gaba.
Kai. Haka kawai sun ka ce maka kai maye ne?
Haka zuwa to mai.
Me ita ta nuna wanda ya nuna cewa kai maye ne?
Shi wanda ya zo da ita ya nuna ya ce ta yi.
Yawanci idan maye ya kama mutum, ƙila aka ganin a al'adar ƙasar Hausa, in an ga mutum yana buge-buge ko yana wata rashin lafiya ko kuma ƙila yana sumbatu, za a ce maye ne ya kama shi.
Eh, haka ne.
Kuma yawanci akan ce maye ne ya kama mutum ta hanyar in yana ambata suna ne. Ita ta ambaci sunanka?
Ba ta ambaci suna na ba.
To me ya faru?
Ta rashin lafiya ba ta ambaci suna na ba. Amma an zo da ita aka ce aka nuna ta ta riƙe.
Ta riƙe ka, sai ta riƙe ka.
Ta riƙe. To na sai sun ka taru su danginta suka riƙe ta har suka sassara waya ta ta faɗi.
Sun ka sassare ka da mi sun ka sare ka?
Adda.
Gami sun ka sare ka da mi da mi?
Adda. Wannan akwai itace.
Eh, sun ka ta bugun ka da saran ka.
Eh. Eh.
Da kuma ka ce ka ta faɗi.
Waya ta ta faɗi. Wurin rigimar.
A saran da sun kama da wani wuri da wani wuri sun ka sare ka?
Nan dai sun ka saran ga hannu. Nan dai.
To ka san wanda ya sare ka?
Eh.
Wane ne ya sare ka?
Musa.
Shi mijinta ne ko kure?
Ɗan ɗa ke gare ta.
Ɗan ɗanta ne. Shi ya sare ka da addat.
Eh.
Babba ne ko yaro ne shi?
Ƙaramin yaro ne.
To ya an kai sare ka?
Su matsayin muna manya da su wanda manya gare. Muna kokawa da su riƙe. Ya kurɓu ya sara.
To su da ice sun ka taɓa wanka ko?
Su har da riƙe ni sun kai. Suka ce ba zuwa kuma ce to ai ba wani da masallaci da suka ce ba zuwa. To na sun ka riƙe suka ce ba daga. Da na sun ka sun shi wannan yaro ya zo da adda. Sun ka riƙe muna kokuwa muka rungumo muka yi wajen gini. Sun ka rungumo muka wajen gini na wannan yaro sai ya kurɓu ya sara.
Da adda ga hannu ko ga kai?
Ga hannu.
To bayan ya sare ka, an je da kai asibiti ko kure?
An je da ni can asibiti.
To wa ɗauki ɗawainiyar kai ka asibitin?
'Yan sanda.
Ma'ana su na kai ka asibitin ko kuma bayan an je asibitin wa biya kuɗin ɗawainiyar da an kai?
Ni ne biya kuɗin ɗawainiyar da aka cikin kuɗi na.
To me ka haɗa ku da kuma 'yan sanda?
Abinda haɗa da 'yan sanda saboda su da mun ka kai wurin su, su ne sun kai tsari.
Suna kai ka wurin 'yan sanda?
Su da kai.
To da suka kai ka wurin 'yan sanda an tsare ka?
An tsare ni.
Kwanan ka wurin nawa wurin 'yan sanda?
Kwana na sati na 4.
Wata guda?
Eh.
To duk tsaron da aka ma ana tsaron ka ne na an yi na kai maye ne?
Suna bincike na ne su gano ni maye ko
To binciken da 'yan sanda sun kai akan ka sun gano kai maye ne?
Ba su gano maye ba.
To wani kalar bincike sun kama?
Suna bincike na ne ga sanadin abin da wa'anga abubuwan ka faruwa shi ne faɗa musu. Eh.
To kuma har kwana 30 ana nan binciken. To lokacin da kana wurin 'yan sanda, wa ka baka abincin da ka ci da kuma sauran abubuwa?
Lokacin da ina wurin 'yan sanda, ni je da kuɗi na. Ina sayan abinci ina ci.
To akwai wani ƙila barazana da ka fuskanta lokacin da ka je wurin 'yan sanda?
Kamar dangance da?
A ƙila a ce ƙila sai ka ansa laihin cewa kai maye ne ko kuma wani matara kamar haka.
Eh, akwai barazanar da aka mun.
Wan ma barazanar?
Saboda sun nuna sun tage ni da itatuwa.
Suwa?
Su 'yan sanda. Sun nuna cewa sai na anshi laifi.
'Yan sanda ina? Nan cikin garin Maradun ko na ƙauyen ku?
Sai dai ni ba ni can ga su.
A'a, ma'ana ina an ka aje ka, caji ofis ta 'yan sanda?
Caji ofis ta 'yan sanda.
'Yan sandan Maradun ku? Na an ka aje ka kwana 20. To kwana wata guda. To bayan an tabbatar da cewa kai ba kai laifi ba, haka ɗai sun ka sake ka ko kuma sai da ka biya kuɗin beli ko kuma wani ya zo tsaya ma?
Sai da aka tsaya ma. An ka biya.
An kai?
An kai beli na.
Nawa an kai belin ka?
Abin da aka yi beli na naira 2,000. To. Ko da shi wanda ya beli na in ya ce ba rubuta ya kai ba. Sai dai faɗa maka kai. Ko ba gaskiya ba?
Kenan kai ka mance ne ko nawa?
Ni na gaskiya na mance ko nawa.
To da wacce yarjejeniya sun ka ba da belin ka?
Eh?
Da wacce yarjejeniya sun ka ba da belin ka?
Da yarjejeniya an kawo su me kaza mai ta.
A'a, ai ƙila ba a sakin ka sai an kai wata matsaya cewa ƙila idan wani abu ya faru za a dawo da kai.
Yawwa, haka ne. To sun ba da beli na bisa ga in wata matsala ta koma faruwa za a dawo da ni. Eh, haka ne.
To akwai wata matsala ta ƙara faruwa?
Ba matsala ta koma faruwa.
To ya an ce kuma har kotu an kai ka. Wa kai ka kotu?
Su na kai ni.
Bayan an bar wurin 'yan sanda kuma suna kai ka kotu?
Eh?
Bayan an bar wurin 'yan sanda kuma suna kai ka kotu ko kayan a kai wurin 'yan sanda? 'Yan sandan da kai ka kotu ko 'yan uwanka?
Ba 'yan sanda da kai ni kotu ba.
Wa kai ka kotu?
'Yan uwana.
Eh?
'Yan uwana.
Su na kai ka kotu da laihimi kuma?
Da mun ka bar wurin 'yan sanda, na ce ina umarnin zuwa kotu.
Kai ka kai su kotu ko su na kai ka?
Su da kai ni.
Yawwa.
Sai mun ka tai wurin kotu. Sai an ka samu magana. Eh.
To
kuma kotu ta ba da damar cewa ni ba maye ba.
To zama nawa kun kai a kotu?
Zama uku ne. Huɗu.
To an ce akwai kuma kamar zaman gidan yari da kai.
Zama uku, zama huɗu ne mun kai.
Eh, an kai ka gidan yari?
Mun iya kai ni gidan yari.
Kwanan ka nawa gidan yari?
Sati na 2.
Wa gidan yari ta ina?
Ta Bakura.
Ok, nan aka kai ka sai da kai sati 2 can da. Shi alƙali shi ya kai ka can ajiya ko? To bayan an dawo ya yi bincike sai gano cewa baka da laifi.
Ban da laifi.
Sai an ka sake ka.
Sai aka ce wannan ƙara an jaye ta.
To bayan an jaye ta an sallame ka ka koma gida.
Eh.
Me ya kasance?
Bayan an jaye ta na koma gida. Muna zaune. Sai na ce to ni zan nemi haƙƙina gare su kan saran sun kamar kaza ne.
To akwai wasu ƙila maganganu da aka yi a cikin gari ko kuma a tsakani na gidan ku?
Ni ɓangare na ba shi. Ba wata magana.
To amma dai sai dai maganganu sun kai tasowa.
Eh.
To yanzu ga shi ka kawo koke a wannan kotu, a wannan ƙungiya. Me ya kawo, me kake so a maka?
Ina so a bi ma haƙƙina akan ɓatancin sunan da sun kawo.
Me a sunanka?
Musa.
Shekarunka nawa?
9.
Ka san wannan wanda ya tashi nan zaune? Ya kuke da shi ya?
Ƙanina ne.
Me yasa
Haka yake.
Me yasa ka sare shi?
Uwata zai kashe.
Wa ya faɗi maka zai kashe innarka?
Ladi.
Eh?
Ni saboda ko bara an yi wanga abu. Bara ina nan garin ba ni gida. An kai wannan abu.
To
shi ne bana an ka ƙara.
Menene an kai baka nan ne bana kuma an kai kana nan?
Abun gaɗin da an kai bana ya kama ta bara to ba ni nan. Farkon abun abba.
Kana ina lokacin?
Ina nan garin makaranta.
Kana nan wurin almajiranci. Menene me kuka zargi ne da shi ya? Shi menene?
Maye.
Maye ne. So nawa an ka taɓa kama shi kace?
So biyu.
To me ka isko mahaifiyarka na yi?
Kwance take ana mata hita ana zuba mata ruwa.
To wani nuna maka shi ya ce maka maye ne shi ya kama ta?
Ko da ma na san shi kuma na gane shi.
To kai an kai ka san gaye maye ne? Eh?
An abun ga ɗai.
An yi mi?
Shi yana alwala za a sallah. Sai ta tashi da abun nata ya tashi sai ta tashi ta ruga da gudu ta kamo shi. Shi ya tashi ya ruga da gudu sai ta bi shi ta kamo shi.
Ta ce shi ya kama mata kurwa.
I.
To kai wa baka addar da ka sare shi da ita?
Bilal.
Bilalu cewa ka je ka sarai?
Mm.
So nawa ka sare shi?
So guda.
Ga me ka sare shi?
Ga hannu.
Dama ka taɓa saran mutane?
Mm.
Muhammadu Sani ne.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 50.
Ya kuke da wannan bawan Allah wanda ya tashi?
Wannan yaro?
A wannan dai wanda ya kawo koken ku a nan.
Ƙanina ne, ɗan wa da ɗan wa da ɗan ƙani muke.
Me ya faru tsakaninku?
Uwayenmu ubansu guda.
Me ya faru tsakaninku?
Abin da ya faru tsakanin mu, ita dai wannan baiwar Allah matar wane.
Ya kuke da ita?
Ne ita a autan mu. Ko ba gaskiya ba. Ba ta da lafiya. To, da nan ana ba ta taimako, ana ba ta taimako irin wannan na gargajiya.
Wacce rashin lafiya take fama da ita?
Shafin iska ne. Ko ba gaskiya ba. Ana ba ta wannan taimako, ana ba ta wannan, shi wannan mai ba da taimakon ya ba ta kawai sai Allah ya ƙaddarci tana haka gaba ɗaya nan gashin kanta ran duk sai da ta katse shi, suturar sai da ta katse ta. Ka gane ko? An ka samu dai an ka ɗaura mata. Sai ga an ka kira shi yana ba taimaka mata. Ana nan kawai wadda ta dama rirriƙe ake da ita, wadda ta kuccike sai ta zo ta isko shi, muna zazzaune sai ta isko shi ta riƙe, ta ce sallame ta. Ya ce miza, sallama mi zan baki? Ya ce sai ka sallame ni. Sai ka sallame ni. Ya ce to bai san abin da zai bata, ya ce sai ka sallame ni. An gane ku? An ka je magana ta kai ga hakimi. Hakiminmu ya ce to ku tahi wagga magana a je gida a yi bayani a kai. An ka kira shi ya ce to shi bai yi haka ba, ba shi ya kama ta ba. An ka tura mu ga uban ƙasa. Uban ƙasa ne zayyana masa kamar wanda ni ce maku. Kamar wanda ni zayyana yanzu. Ya ce masa to kai mi a bayanin ka? Ya ce to shi ai ba shi mai ta. Ya ce a'a ba shi nika so. Ka samu dai wani bayani wanda bai yi wani bayani ba. To shi ne uban ƙasa ce to a tura mu mu je Maradun police station. A je a yi bincike. To shi ne an ka kwashe mu da mu da mara lafiya an ka je can. A haka shi DPO isanmu ya tura an kai asibiti da ita. To dare na yi abun da sun ka tashi, shi kuma yana cell. An ka zo shi DPO ya hikimar da ya kai. Sai ga shi wan shekara ko da muka koma sai ga shi Allah ya cikin ikonsa ya ba ta lafiya. Shi ne ya ce Wagga matsala sai ya tura ta alƙali, alƙali ya shaidar da wanga bincike da ya yi. To shine da ya zo shi aka tura mu alƙali, aka zo da wannan kwafi ɗin an kai wannan bincike. To shine shi mai shari'a da na ɗaya da na biyu, shi na ɗaya ɗin shine ya mai wannan tambaya, ya ce masa, to ku saurari jawabi wanda za mu karanta. Ya karanta jawabi, sannan ya ce, to Haruna Isa, ka ji jawabin da an karanta? Ya ce
Me ya karanta?
Wannan kwafi ɗin na
Eh, me ya ce?
Ya karanta ya ce Eh.
Ai gaban ku aka karanta ko? To me Me jawabi yake ɗauke da shi?
Ka gane ko? Shi jawabin yana ɗauke da ce mashi yayi, shin Haruna Isa, waton farkon magana ta karanta wannan magana da ya karanta, ya karanta ce ana tuhumar ka da ka akan sihiri za ka salwantar da rayuwar Rabi. Ka san da wannan bayani? Ya ce ya san da shi. Ka san da shi? Ya ce ya san da shi. Ya ce to daga cikin wannan jawabi, shin lokacin da za ka yi tsallakan nan ka kira sunanta? Ya ce ya kira sunanta. Ya ce mi a sunanta? Ya ce Rabi. Ya ce da ka tsallaka ta ta tashi? Ya ce i. Ta samu lahiya? Ya ce i. Ya ce ta samu lahiya? Ya ce i. To sai mi? Sannan shi Haruna ya ce to shi ba shi mai da mu da shi a ba mu ƙur'ani mu rance. Mai shari'a ce ba to kotu ba mahaukaciya ba ce, tana amfani da lafazin da za ka faɗi ko ba hanya ba. Ya ce ina marar lafiya? Ya an ka ce ga ta nan. Mi kamar ki ciwo? Ta ce tsakanin zuciyarta da kunkurunta da kanta. Ya ce to a koma asibiti a sake bincike. An ka zo asibiti, an ka yi likita ya auna jininta da me, sannan sai ya sake rubutu magani na 4,000 ba naira 50 ya bakkai an ka taho da shi. Haruna Isa shi ya ba da su.
Shi wanda aka zargi?
Eh, shi wanda aka zargi shi ya ba da su.
Kuɗin.
Shi ya ba da kuɗin. To nan shi kenan mai shari'a ce to ku je sai sati ya yi ku dawo, shi kuma a je da shi.
A aje shi.
A je da shi a aji. Ko ba hanya ba, sai da sati mun ka koma. Sannan ya ce ma rijistara, ni a bayanin binciken da an ka yi? Ya ce i sun tafi an yi bincike an ba da magani na 4,000 ba wazo biya. Ya ce ina takardar shaida? Ya ce to ba a bakka ba. Ya ce to ba ni amfani da magana ta baki, in ga abin nan rubuce. Sannan ya ce a sake komawa.
A mai da shi gidan yari.
A'a, a sake komawa can asibiti. An ka sake sun ka koma, sun ka je likita ya ce to tsakani da Allah ni ga wannan sashe ban fahimce shi ba. Idan har wannan bincike kuka ni ko ga wancan zuwa da kun kai, saboda na san matsayin ku ne shi na sa ni karɓi uzurin ku na rubuta muku magani, to tsakani da Allah ban fahimci wanga waje ba.
Ciwon nata kenan.
Eh, ciwon nata ban fahimce shi ba, ce ku je kware.
A asibitin maganin da ya rubuta mata da ta sha ta samu sauƙi?
Eh, bi ma'ana Ta shanye shi, ta ka gane ko, ta shanye shi kuma ta samu sauƙi, ya samu dama ana yin na asibiti ana yin na gargajiya. Shine sai ya ce to ku tafi, tsakani da Allah ban fahimci wannan.
To da kun ka dawo tare da ita kun ka dawo?
Eh, tare da ita mun ka.
Da kun ka dawo ita me ta kai?
Wace ita?
Ko da kun ka dawo da ita?
A ko da an ka dawo gaskiya ta samu lafiya. Don ko da shi mai shari'a tun tafiyar da muke yi ya ce to ku yi da gaske da taimaka ma ɗan uwanku da maganin gargajiya da maganin na asibiti. Ko ba gaskiya ba, to kowane ba a bari. To da an ka yi haka nan da an ka mun ka dawo, shi wancan likitan da sun ka dawo, saboda ni ban zo asibitin ba, ya ce to ku tafi, in wannan bincike kuka so ku je kwari. Ban fahimci nan ba. To shi ne sai shi mai shari'a ya ce to yana gani A haka ko ɗawainiyar motar nan ba ƙarama ba ce, ya dakata nan. Kai Haruna, ka rage masu hasahi na ɗawainiyar motar su, ka ba su 45,000. Ya ɗauka ya ba mu. Bayan ya ɗauka ya ba mu, mun dawo gida. To a haka ɗin shi kuma sannan ya sake sanya ƙara ga wannan kotu. An ka zo an ka sake maimaita wannan bincike. Mai shari'a ya ce to ina an ka yanke hukunci? An ka ce nan. Ina an ka ba da kuɗi? An ka ce nan. Ya ce to kai ya aka yi ka ba da kuɗi? Yan musunta wannan wanda ya ba kuɗi, ya ce shi an ka ba. Don a kawun kotu shi ya ba wa mijinta.
Kuɗin mene ne bayar?
Matsayin na rage mana ɗawainiyar da mun kai na mota kai da kawo.
Na zuwa
Eh.
Kotu.
Yawwa, na zuwa kotu tsakaninmu da Maru zuwa Maradi. Ko ba hanya ba ya ba mu. Shi ne shi kuma sannan ya sake sa tashi ƙara. Shi kuma mai shari'a da ya sake kwankoma a kan karanta wannan abu, ya ce to ya aka yi, gashi kai gashi ka ba da kuɗi, ya an kai, to me yasa ka ba da kuɗi, akan me ka ba da kuɗi? A'a, shi bai ba da kuɗi ba. Ta ce to nan a kawun kotu shi ya ba mijinta kuɗi, kuma nan kotu an ka yanke hukunci. Ce to saboda haka ita wagga shari'a rajistara ka je, tunda an yanke ta nan, ka tafi ka rubuta masu wagga shari'a mun kore ta. In yana buƙatar wani bincike ya wuce gaba a ƙara bincika mashi, amma dai su sun kai ƙarshen ta.
Na su A ku da kun ka tafi da ita a wurin 'yan sanda.
Eh, a Na'am.
Ka ce DPO ya yi wani abu wanda ta ji sauƙi.
Eh.
Mene ne?
Wannan ai ka ji na ma bayanin shi mai shari'a, ai su sun rubuta mashi matsayin tsallaka.
Ina ya tsallaka?
Can Maradi.
Wurin 'yan sanda ya tsallaka.
Wurin 'yan sanda.
To da ya tsallaka ta tashi?
Baka ji na karanta ma magana ɗaya bayan ɗaya ba.
Gaban ku ya tsallaka?
Ni tsakani da Allah ba ni nan.
To cewa an kai an yi tsallaka kuku ne?
Su shi DPO shi ya rubuta ma mai shari'a wannan magana, mai shari'a kuma ya karanta, kuma shi ya yi magana ɗaya bayan ɗaya. Ya ce mashi shin lokacin da za ka tsallaka ka kira sunanta? Ya ce e. Me a sunanta? Ya ce Rabi. Tsallaka nawa ka yi mata? Ya ce uku. Shin da ka tsallaka ta tashi? Ya ce e. Ta samu lahiya? Ya ce e. Har ta ce alhamdulillah, a bata abinci, an yi haka? Ya ce e. Tsakani da Allah an faɗi wannan.
Dama ita rashin lahiyar tun can take da ko ba taɓa yin wata rashin lahiya ba sai ranar?
A Gaskiya ba ta taɓa wannan.
Ba taɓa yin wannan rashin
Gaskiya ba ta taɓa.
Ba ta taɓa yin wata tsallaka ba. To dama shi tun da ƙanan ka ne.
Na'am.
Dama akwai wani zargi da
Ko DPO na shaida masa. Tsakani da Allah da ya bincika ya ce shin ku kun taɓa ganin wani abu gare ni? Ce to ranka ya daɗe. Tsakani da Allah zan gaya maka. Mahalicci na ma in ya bincika a kan wanga sashi haka zan gaya masa. Ban taɓa zargin shi ban taɓa ganin wata alama ta shi ba. Amma a wannan bayanin da an wanda an ya kasance har ta zo ta riƙe shi, har an zo inda 'yan sanda ta sake ta riƙe shi, har an ka aikata wannan aiki ta samu lahiya ne, shi an madogara ta kawai.
A can to amma akwai bugun da an kama yi a gida wanda wannan yaron ya ba mu tabbacin cewa har sara ne ya yi da adda.
Tsakani da Allah ba ni nan.
Ok, kai ba gaban ka an kai Ba gaban ka.
Ba ni nan. Bai In na ce na gani na yi ƙarya. Tsakani da Allah. In na ce na gani na yi ƙarya.
Ya kuka ɗauka ta yanzu?
Shi wani.
Wannan ƙanan naka.
A'a. Ni yanzu ina cewa yanzu shi yanzu haka in ka kira shi ban taɓa ce mashi wannan suna, ban taɓa mai shi ba.
To amma al'ummar gari na ce mai shi ma ne.
Amma zahirin magana duk da ka zo garin nan in ka bincika tabbas in mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu ka tambaya sai an ce ya aikata wannan aiki. Amma ni da baki na ban taɓa ce mai.
Kuma amma garin kai kana ƙani ne wanda gaban ka an ka haife shi.
A'a, ni abin da Ni wanda an gabana an haife shi.
Yawwa, to kuma amma kai baka taɓa sanin wani zargi irin wanga da aka mai ba.
Gaskiya ana yi ni ci ban taɓa sani ba in ba haka da ta faru.
Eh, ni ce baka taɓa sanin an zarge shi wannan ba.
Ban taɓa sani ba.
Ita kotu da kun je ta sallami shari'a kwata-kwata, yanzu babu shari'a a gaban kotu.
Eh.
Kotu dama wuri ne da ake zuwa a tabbatar da mai laihi da mara laihi gwargwadon binciken da ta yi. Shin kotu ta gama binciken cewa shi maye ne ko ta sallame shi akan cewa shi ba maye ba ne?
Kenan
Abin da muke so mu ji kenan.
To bi ma'ana.
Ai kusan ya yanke hukunci, domin duk inda kotu ta ce ta kori shari'a, kenan ita bata gano laifi ba. Dan in ta gano laifi ta kan hukunta.
To, yanzu ita wadda bata da lahiya ɗin, shin ta samu sauƙi an mance da abin ko dai ya abin yake?
Gaskiya Allah ya ba ta lafiya.
Yau wata nawa da yin abun ko shekara nawa?
Tun kamun a fara girbin gero matsalar nan take.
Kenan yanzu kusan wata 3 ko 4.
Eh, don tun ba bara an ka fara. Don ko bara sai da muka je Maradun police station. Kuma bana again lokacin da ya kama kuma haka ta faru. Tsakani da Allah.
Ma'ana rashin lahiyar baya ta tafi ta ƙara dawowa ne ko dai?
Sai tun da bakin bara gaskiya da Allah ya ba ta lafiya sai da wannan lokaci ya yi kuma wannan matsala ta biyu.
To da ta ƙara tasowa me ta kama faɗi?
Wannan riƙon da ta yi mashi shine ta sake mashi. Eh, wannan riƙon da ta yi mashi shine ta sake mashi.
Baya ga ita wannan ƙanwar taku, shin an taɓa ko wata ko wani ya taɓa kama shi da sunan ya ainihin lashe kurwar shi ko wani abu?
Na'am. Na ce maka ban san wannan ba tsakani da Allah.
Mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sule Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga waɗannan iyalai waɗanda 'yan gida guda ne sun zo da wannan rigima wadda kusan shekara guda ana yin ta. Da suna ana suna zargin wannan ƙani nasu da sunan maye ne har ya kama a ɗaya daga cikin 'yan uwansu, wanda ga su an je kotu wurin 'yan sanda duk dai ba a kai ƙarshe ba, wanda ga yanzu an kawo ƙarshe wurin ku. Ya kuka ga
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Matsaloli gabaki ɗaya idan suka taso akan kori shaiɗan daga cikinsu, wannan shaiɗan ɗin abubuwa ne wanda yake aikin shaiɗan ne. Kusan dama zargi al'ada ce ta mutane, kuma don mutum ya zargi wani ba laifi don al'ada ce ta mutane. So zargin maita a jihar Zamfara wato abu ne wanda ya zama ruwan dare game gari, musamman ƙauye, to har cikin garin ma abin ya shigo. So wannan matsala muna jan hankalin mutane da tunatarwa da faɗakarwa ma al'ummar jihar Zamfara da al'ummar duniya gabaki ɗaya irin waɗannan abubuwa ba su dace ba. So yanzu imagine ji ɗan ƙaramin yaron da a ciki wanda yake mai shekara 10 ko in ce 9, wani abu ne wanda aka dasa mai ko aka gina mai ko aka aza masu ga zuciyarsu tun suna ƙananan yara. So kaje ya san an zargi wani ya yi attempting na kashe uwa tai, har ya san ya ɗauko adda ya sare shi, da bakin shi yaka magana ya sare shi da adda ga hannu, ƙaramin yaro irin shi. So wannan matsala insha Allah za mu shiga cikin mu bincike ta, kasancewa mun ji suna ta mentioning ɗin kotu, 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 kotu. Saboda don matsala ta kai kotu kusan wuri ne wanda aka ganin kamar matsala ta kai ƙul uwar daka kenan. So insha Allahu tun daga wurin 'yan sanda, 'yan sanda abin da sun kai sun kai kotu, ɗan sanda ya kai abu kotu, abu ya ta hannun shi ya koma hannun kotu. So ana magana cewa kotu ta anshi wasu 40,000 hannu wanda aka tumuha ta ba ma su 'yan uwan marasa lahiya. Ka gane wurin akwai alamar tambaya, akwai kuma alamar bincike cikin shari'at. Wannan 40,000 dai ga hasashenmu da tunaninmu da fahimtarmu ba hukunci ne an kai ba. Don hukunci ne an kai wanda aka cewa an zar. So kaga no need a ce 40,000. Babu ɗauri, babu kaza, babu kaza. Kaga nan akwai dole sai mun tura kotu mun bincika mu gani me ya faru cikin shari'a. Na biyu, akwai magana suka cewa shi ma ya yi ƙarar neman haƙƙi, an kori kes ɗin ko kuma ba a ma yi kes ɗin ba, duka labari ne nannaɗe cikin shari'o'in guda biyu, wanda yake in abu ya je gaban kotu idan hukunci ne an kai sai dai appeal ga su wanda bai gamsu da abin da an kai ba. Kana in hukunci ne aka kori kes ɗin a matsayin hukunci sai ma dai appeal. Amma in amsar shari'ar ne abba ya ba gabaki ɗaya, Wannan wani abu ne na daban wanda za mu shiga cikin mu tabbatar da me ya faru. Kuma kada mutane su manta, duk mutumin da ka zo ka ce ya yi sata, ka kasa tabbatar da ya yi sata, duk mutumin da ka zo ka ce maye, ka kasa tabbatar da maita ta yi, kai any criminal abu, dukkan wani allegation da aka yi ma wani mutum na laifi, ka kasa tabbatar da shi, end of the day ƙarshen matsalar yana damuwa ya liƙe ma kuma ya claim na diya. Musamman kamar shi da kana ganin ya ce ya yi wata guda wurin 'yan sanda tsare, number one. Number two, ya ce ya ce gidan yari sati 2. Number three, ka ji an sare shi, ya ce kuɗi ne sun ɓace, an mai barazana, an ta mai da hankali, an ɓata mai suna. Kaga idan aka kasa tabbatar da wanga abin da aka zarge shi, babu mai iya hana shi ya ruga wurin kowace irin hukumar da yake ganin za ta iya neman mai haƙƙi, ta nema mai haƙƙi ne. Tun daga human right, tun daga civil defense, tun daga masarauta, tun daga kotu, babu inda bai iya zuwa. Balle ma wannan mutum daga Public Complaint Commission ta state aka kawo mana shi, wani ma'aikacin ta ya zo mana da shi a shekaran jiya cewa yana so don Allah mu shiga cikin matsala ta. Nan gaggawa ba mu da sauri mu shiga cikin hakkin wani ko aikin wani. Siyasa za mu yi kwamiti daga yanzu don mu je kotu mu bincika menene stand ɗin shari'a, me an matsayin shari'a, me an matsayin abin da ya faru. Kada mu yi ƙoƙari mu yi rushing mu tura wurin 'yan sanda ya zama mun ci karo da kotu. Kada mu tura wani wuri ya zama mun ci karo da kotu. Dole mu je kotun mu tabbatar da abin da ya faru don kada mu ci karo da kotun a ce mun yi abin da ba daidai, mun shiga cikin harkar shari'a ko mun saba ma tsarin doka ko tsarin shari'a. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙauye da na gari, mu guji zargin da ba mu da tabbaci a kan shi, abin da ba mu iya proving ɗin abin da ya faru. Saboda dawowa aka yi reshe ya juye mu mujiya. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma number wayar da an ka saba kiran mu da ita 08132494755. Ko muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba al'ummar jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.